Allah ya ce وليحذر الذين يخالفون عن امره ان ما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة او يصيبهم عذاب اليم. Haka nan kuma aiki da hadisi da Qur'ani, in mutum ya bar fassarar malaman farko kuma ya kai shi ga halaka. Shine wa man shaqi rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Bukhari da Muslim sune mai ta littafan hadisi. Wannan Muslim. Kitabul Juma'a, wato babin Juma'a. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي ومحمد بن رمح بن المحارب قال سكتي أخبرنا الليث حول السند. وحدثنا قتيبة حدثنا الليث عن نافع عن عبد الله قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى الجمعة فليغتسل وشي wanka. Ashe kenan wanka wato yana daga cikin wajiban zuwa masallaci. Sai dai malamai sun fassara kamar yadda wasu hadisai za su taho su nuna ba wajibi ba ne, mustahabi ne kamar yadda yana nan tafi. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث حول السند. وحدثنا ابن رمح أخبرنا الليث عن ابن شهاب عن عبد الله بن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال الله ياتي وهو قائم على المنبر، النبي ياتي الحالي yana tsaye akan minbari, wato yana huduba, yana ta man ja'a minkum al-jumu'ata, cikin ku wanda ya zo da ran juma'a, wanda ya zo ma juma'a, fa ya kata sai shi wanka. Kun gane? Ko ga yayi abin nan yana tsaye, wannan ya nuna kenan in liman na huduba, wato abin nan tsaye shi ke. Sannan kuma cikin huduba ana son ya karantar da mutane aikin ibada su. وحدثني محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني ابن شهاب عن سالم وعبد الله عن سالم وعبد الله ابني عبد الله، su duka Salim da Abdullahi ƴaƴan Abdullahi bin Umar ne, wato jikokin Abdullahi Umar bin Khattab. An Ibn Umar an Annabi sallallahu alaihi wasallam mithli, kamar wancan hadisi da ya gabata. Wa hadathani Harmala ابن يحيى أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بمثله. Isnadi da ya canza amma hadisin yana ne da yake. وحدثني حرملة بن يحيى أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب حدثني سالم بن عبد الله عن أبيه أن عمر بن الخطاب، wato Umar bin Khattab ya ce bayan wato shi Umar bin Khattab baina huwa ya khutubu, yana nan yana khutuba, ya khutubu nan sai yana wa mutane khutuba ranar Juma'a. Da kana rajulun min ashabi Rasulullah, sai wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah ya shigo ya iska Umar bin Khattab sai yana khutuba. Fanada, wannan ya nuna kenan khalifa shi ke yin abin nan, shi ke yin limanci, wato sarki shi ke limanci. Fanada Umar, sai Umar ya kira shi, shi wannan da ya shigo ana cewa Usman bin Affan ne. Sai ce ayyatu sa'atin hadi, wace sa'a ce wannan da ta shigo? Wa qala inni shagiltu al-yawma, sai ce a'a, yau an shagaltar da ni da wani aiki, fa lam anqalib, bai juyo ila ahli zuwa ga iyali na ba, hatta sami'tu nida, sai da ni kiran sallah, don haka ne taho. Falam azin ala an tawadda, ban kala komai ba sai ni alwala kawai, ban kala akan alwala ba, da ni alwala sai ni. Kala Umar, sai Umar ya ce wal wudu aidan, kuma alwala dai baka yi wanka ba. Wa qad alimta anna rasulullah, alhali ka san cewa manzon Allah kana ya amuru bil ghusl, yana umarni da yin wanka, sannan ka kai alwala da ka zo. Kun gane? Wato wannan ya nuna ashe babban mutum in yayi laifi ya kamata a yi mai magana cikin mutane don shi zan abin nan, don shi zan wa'azi gare su, don mutane su ji.
Dan wani ya
Ai za ka canza to. Nuna wato abin nan shugaba ko kuma sarki shi ke limanci. Sannan kuma in wani babban mutum daga cikin mutanensa ya saba ma abin nan shari'a, zai mai magana cikin mutane, domin wannan magana za ta karantar da mutane an kawo wani magana balle ni. Kun gane? Sannan kuma ya nuna wanka Wato abin nan yana da muhimmanci ƙwarai, don ga wurin yake har kuma ka tsaya wanka kawai ba ka alwala kawai ba kai sallah ba kai alwala ba, alhali ka ji manzon Allah na cewa Ko kun gane?
Ayi wanka.
To حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن حدثني أبو هريرة قال بينما عمر بن الخطاب يخطب الناس، أنا وترانا عمر بن الخطاب yana wa mutane kudu yawan juma'a, ranar juma'a. إذ دخل عثمان بن عفان، sai Usman Ibn Affan ya shigo. Fa arada bi Umar, sai Umar ya gitta masa da magana ke kama kara. Fa qala ma balu rijali yata'akharuna, ni a cikin kabilan an halin wasu mutane suna jinkiri ba da nida, bayan an yi kira duk sannan sannan su zo. Fa qala Usman, sai Usman ya ce ya amiral mu'minin, ya sarki musulmi, ma zai yi na sami'tu nida, ba ƙara ba lokacin da ni kira an taɓa lokacin ni alwala wato ni taho. Sun ba a sannan fuskanto zuwa ga sallah. Fa qala Umar, sai Umar ya ce wani ko ai ka tsaya ga alwala kawai kuma ba kai wanka ba. Alam kunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah ya cewa idza ja'a ahadukum min al-jum'ati falyagtasil, idan ɗayan ku ya zo zuwa ga juma'a shi wanka, sannan ka tawo haka nan ba kai ba. Kun gane? A wannan ya nuna abin muhimmancin babban mutum ya yi laifi a yi mai wa'azi cikin mutane, shi kuma ba zai yi fushi ba don ya san wannan abu karantarwa ne. Kuma talaka abin nan kun ga kuma mutane sun saba da wannan, yan ai musu magana game da abin da ya shafi addini ba za su yi fushi ba. Domin in an kawo mutum a magana da addini kan ji ya yi fushi, to kafin jahili ne.
To alaga ta malam, da can ba a can ba da ka yi bayanin cewar kaman nasiha ga shugabanni a ɓoye ta fi.
Akwai nasiha wanda yake ta abin nan wanda ta shafi siyasa ta mutane, amma wannan ta addini ce.
To.
Ka gane?
Na gane.
To. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك، شي يحيى بن
Shi ne dai. Kan ne dai.
To na abin magana da yawan wanka ne ko? حدثني يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك، na karanta ga مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن ابي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من الله يأتي الغسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. Wanka ranar juma'a wajibi ne ga duk wanda ya balaga. To shin wannan wanda ya balaga zuwa masallaci shi ne zai yi wanka? Yaro in ya tashi zuwa, wato abin nan ba sai ya yi wanka ba. Ko ga dattijo, wato wanda baligi shi yake wajibi, amma ga yaro mustahabi. Haka nan wanda sallar juma'a ba ta wajaba ba gare shi, kamar mata da ƙananan yara da abin nan matafa ba ta wajaba gare su. Shin kuma da ya ce ranar juma'a, sannan wankan nan don juma'a yake ko don yinin yake? In an ce don yinin yake, wato in da ka tashi da safe kai wanka ya isan ma. In an ce don juma'a ne, to in ka yi wanka ka tsaya ka ci abinci ko ka yi wani aiki ya walwale, sai ka sake. Kun gane? To حدثني هارون بن سعيد الأيلي وأحمد بن عيسى قال سكتي حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو عن عبيد الله بن أبي جعفر أن محمد بن جعفر حدثه عن عروة بن الزبير عن عائشة أنها قالت، إتا عائشة تشي كان الناس ينتابون الجمعة، mutane sun zan suna zo masallar juma'a min manazilin daga gidajensu, min al'awali daga can nesan abin nan ƙauyuka na Madina. Fa ya tuna fil abada, suna zakkuwa wato cikin tufafi. Wa yusibuhum al-ghubar, kura ta same su. Fa takhruju minhum rihu, wari haka na dauda ya tsora ita gare su. Fata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sadu, sai wani mutum ya zo manzon Allah ne daga cikin su, wani daga cikin su ya zo manzon Allah. Wa huwa indi, alhali manzon Allah yana wuri na bai tashi ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law annakum tadahhartum li yawmikum hada, da dai kun yi tsarki don yinin ku wannan. Wannan hadisi ya nuna kenan ranar juma'a ko ba ka zuwa sallar juma'a kai tsarki. Kun gane? Ko ga karanci kai wanka da abin nan na tsarki. Wankan tsarki ba na ruwa ɗaya ka sha ma jikinka ba, sai ka sa sabulu kenan da soso. Kun gane? Dan ka kazan kamar ba kawai.
Kana sai kana wari. Kun fahimta ko? To وحدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن يحيى بن سعيد عن عمرة عن عائشة أنها قالت، عائشة تتي: كان الناس أهل عمل، mutane sun zama mutanen aiki. Wato kenan sahabban annabi mutane ne masu zuwa aiki. Kuma wannan ya nuna kenan ran juma'a babu hutu, sai lokacin juma'a kawai ake ajewa a taho sallah. Kun ga abin nan, domin an ce abin nan, fa idza qulita salatu tashiru fil ardi wa taqumu falillahi. Har ma ya mutum ya ce yau hutu ne yayi laifi.
Kuma sahabban masu sana'a ne.
Masu sana'a ne, ba zaune suke ba. Kana nasu hala amali, mutane sun zama mutanen aiki, sahabbai sun zama mutanen aiki. Walam yakun lahum kufafun, ba su da abin nan yara masu musu aiki. Fa kanu yakununa lahum tafar, sai sun zamo suna samun wari irin na aiki, warin jiki. Fa qila lahum, sai aka ce musu: law tasallu yawmal juma'a, da kun yi wanka ranar juma'a. Wannan ya nuna kenan ranar juma'a ana wanka, kuma ba wanka ɗaya na a watsa ruwa ba, don a ɗebe wannan wari da sabulu kenan. Kun gane karanci kenan ko wace juma'a kai wanka da abin da sabulu ka ɗebe wari. Kun gane?
A nan idan musulmi suka nemi kamar gwamnati ta ware musu kamar ranar juma'a ta zama hutu gare su, amma sauran hidindimunsu za su ci gaba kamar da yin sana'a su ko wani abu, ba da niyyar cewar wannan ya zama rana hutu kamar yadda na Kirista yake ba, nan akwai laifi a ciki?
To, babu laifi, amma kuma kamar yanzu ƙasa irin tamu wanda yake cuɗanya, su tuke kiristoci in sun yi aiki ran Lahadi haram sun kai. Yahudawa sun yi aiki ran Asabar haram sun kai. Mu ne an ka ce lokacin juma'a kawai da an yi kira na huɗu ba kamin a gama sallah haram ne kai aiki in ba na sallan nan ba. Ka gane? To bai yi sauƙi. Ka gane? Da ka gama kuma ka koma ofis. Da an gama sallah koma ofis.
Da haka aka ba su hakkin su.
Wani aiki, wani hakkin su.
Da suke zuwa coci ran Lahadi.
Ai su ko sun tafi abin nan, ko sun tafi coci ko ba su tafi coci ba, nan haram ne su yi aiki. Ka gane? In ka ga wani abin nan kirista kasuwa ran Lahadi ya saba ma addininsa. In ka ga wani Bayahude kasuwa ran Lahadi, ran Asabar ya saba ma addininsa. Kun gane?
Kula da wannan ya sanya gwamnati ta ba su haƙƙin su riƙe ko kuwa?
A to,
An ce ba da matsayin su ne.
Tun da mun cuɗanya ba dole a yi ɗan wani gyare-gyare ba.
Allah ya ce suka tafi kasuwa sun yi haram. To me nasu halal?
A'a, ga addinin su haram ne su yi aiki ran Lahadi su Yahuda, su Kirista. Kuma Yahudawa haram ne ran Lahadi, ran Asabar su yi aiki. Na tafi Ingila, sai nace ina son in tafi abin nan synagogue ta Yahudawa don in ga yadda suke yi. Shi kenan na tafi ni ga yadda suke abin nan ibada su. Ana ta huɗu ba na cewa wato in yaro ya kai shekara 17 ga Yahudawa sai a kai da shi caca a mai huɗu ba, wai tilas ne ya taimaki gidan Isra'ila, karanci ya zan dokta. Wato to shi kenan suna huɗu ban nan, sai na ɗauki alƙalami ina rubutawa. Sai wani ya taho daga baya gare ni ya cire alƙalami, sai ya ce ba aiki, ba aiki yau. Nace amma kai ka yi. Ya ce wani aiki ne ba ka amshe alƙalami gare ni. Sai ya ce to tafi abin nan, gobe ka komo ko kake so in baka.
Da yake yanzu an ja lokacin aikin har ya kai kamar wato an tare sallah cikin lokaci. To me ya kamata yanzu musulmai a musu?
Ai ba a tare sallah ba, lokacin sallah na nan sai mu magana kai.
Ai an ja lokacin juma'a har ya kai ƙarfe 1.
Nace za mu zo a yi magana bayan mu kai ga lokaci. Muna son za mu yi magana akan lokutan sallah.
Wanka da sabulu ranar juma'a.
Eh.
Idan mutum ya yi kuma sai ya zo sake na juma'a ko ya wadatar mishi?
Ya isar masa.
To.
Amma kuma bisa ga ƙauli cewa wankan nan don ranar Juma'a ne. Amma in an ce don sallar Juma'a ne kai, in ka yi shi sannan kuma ka daɗe baka fito da gida ba, to sai ka sake.
To, alhamdulillah.
Ka gane? To.
Kuma kalla dangane da ainihin watan abin da ya shafi musulmi da dangane da hutu ranar Juma'a da ba su samu lokacin hutu ba. Domin galibi
Ka ga wasu ma nuna amfani sai yana aiki har lokaci an kai kira da biyu. Ka yi shi son addini?
A'a.
To sai ta aiki.
Watan abin da nake nufi, a misali a ainihin ƙasar mu haka, a sau da yawa watan mutane suna son su tafi da 'ya'yansu zuwa masallaci domin su saba a matsayin 'ya'yan nan nasu, duk da ba su balaga ba, suna matsayin ainihin mustahabbi ne su je masallaci. A to 'ya'yansu galibi suna wajen makaranta saboda ayyukan wasu ma ainihin makarantun, a saboda sanin haka ba sa sallamar ainihin yaran su tafi ainihin wajen a sallah. To ainihin musulmi suna son su tafi da yaran su zuwa masallaci, sa su sun dawo daga aiki a lokacin da aka kayyade, duk da yake lokacin kurarre ne ƙwarai da gaske, wani ko zai samu dawowa gida ya
To yin zakuwa masallaci ga yara ba wajibi ba, koya musu addini hamsu salawat, ka tayar da su masallaci. Kamin su gama firamare school hankalin su ya tafi in suka zo da su. Ka gane? To. Wato sa turare ran sallah, ran Juma'a. حدثنا عمرو بن السواد العامري، حدثنا عبد الله بن وهب، أخبرنا عمرو بن الحارث أن سعيد بن أبي هلال، سعيد بن أبي هلال ياتي وبكير بن الأشج، بكير بن الأشج، su duka haddasa sun bashi labari, sun ba Amr bin al-Harith labari an Abi Bakar ibn al-Munkadir, su kuma sun ruwaito daga Abu Bakar ibn al-Munkadir, shi ko ya ruwaito an Amr ibn Sulaim, shi kuma ya ruwaito an Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma ya ruwaito an Abi daga babansa wato Sa'id, Abu Sa'id, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: gusul yawmul jum'ati ala kulli mutalim, wankan ranar Juma'a wajibi ne akan kowane mai mafalki, wato kenan baligi, saboda haka namiji ne ko mace. Wasu wako haka nan mutum shi aswaki ran nan wajibi ne. Waya musu min ibi, sannan kuma ya shafa daga turare ma kadara alaihi, abin da ya samu iko gare shi, in kana da turare dan sarki ka shafa. Illa an yukai ko illa anna Bukaira, sai dai Bukair lam yadhkur Abdurrahman, bai ambaci Abdurrahman ba. Wa qala fi, sannan ya ce ga turare: walau min ibil mar'ati, ko da abin nan turaren matarka ne ka ɗiba ka sa. Kun san turaren maza daban na mata daban. To in baka samu na maza ba, ka sa na matarka. Ko kai ka bata, ko kai ka bata, ai ba abin nan, in ka riga ka bata ya zan nata, sai ka nemi izinin ta.
Wanda ba zai turare wanda duk na siyo na ba ta ya zama naka.
A duk abin da ka bata ya zan nata, ba ka iya karbewa, ɗan ka ɗaya za ka iya ba wani abu ka karbe.
In ba ma ce akwai particular wanda kuma turare wanda ke na mata ne.
In ka aje ka ce wannan in kina so ki sa, ni nawa ne. Ka gane? To.
Alga ta mallam, abin da ake ni a nan wurin, wato kamar an keɓe wani turare an ce kamar mara ƙanshi shine mata za su yi amfani da shi.
A'a, mai laushi dai. Akwai mai ƙarfi irin na maza.
To.
حدثنا حسن بن حلواني، حدثنا روح بن عبادة، حدثنا ابن جريج، حول السند. وحدثني محمد بن رافع، حدثنا عبد الرزاق، أخبرنا ابن جريج، أخبرني إبراهيم بن ميسرة عن طاووس عن ابن عباس أنه ذكر قول النبي، ya ambaci magana annabi في الغسل ga wanka yawm الجمعة, ya ce annabi ya ce wanka ranar Juma'a wajibi ne. قال طاووس، طاووس ya ce: فقلت لابن عباس, nace ma Ibn Abbas: wai musu diman ko ya sa turare aw duhunan ko wani mai, in kana inda ahli, in ya za akwai man da turaren wajen iyalinsa? Qalu la a'lam, ya ce a wannan ban sani ba. Kun gane? Ko wannan mutum bai iya karawa bisa ga abin da annabi ya ce. Wa وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا محمد بن بكر حول السند، وحدثنا هارون بن عبد الله حدثنا الضحاك بن مخلد كلاهما عن ابن جريج بهذا الإسناد. نتي wato bai san sa turare da mai ba. وحدثني محمد بن حاتم حدثنا بهز حدثنا وهيب حدثنا عبد الله بن طاووس عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حق لله، wajibi ne don Allah, ala kulli muslimin, da kowane musulmi, an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyam, shi wanka kowane mako kwana 7, ya gasilu ra'sahu, shi wanke kansa, wa jasadahu, da jikinsa, shi bar wari. Kun gane? Kwana 7 ka wanke jikinka sosai da kanka, kada ka hito kana wari. Ka gane?
Mutum ya zama rago dole ne.
To, wannan ya nuna kenan ba sai juma'a dai ba. Wa hadathana Qutaybah bin Sa'id an Malik ibn Anas fi ma quri'a alayhi, abinda aka karanta masa, an Sumayy maula Abi Bakar an Abi Salih, shi kuma ya rawaito daga Abi Salih al-Samman an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce: man iktasala yawmal jumu'ati, wanda ya wanka ranar juma'a, gusulal janaba, kamar irin wankan janaba. Kun gane? Yayi wanka ranar juma'a irin wankan janaba. Wato ga wata riwaya da wankan abin nan wa gasal janaba, don a nuna kenan ran nan ana son ka sadu da iyalinka don ka hito ba ka shakka ba ka tunanin komi. Kun gane? Sun mara sannan ya tafi da maraice zuwa masallaci, fa ka annama qarraba badana, kamar yayi ibada abin nan da raƙuma, kamar yayi baiko da raƙuma, ya yanke a ci ba don Allah. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya tafi cikin sa'a ta biyu bayan ya yi wanka sannan ya taho masallaci, wa ka annama qarraba baqara, kamar yayi baiko abin nan, yayi ibada da abin nan nage guda. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya tafi cikin sa'a ta uku, fa ka annama qarraba kabshan, kamar yayi abin nan, yayi sadaka da abin nan rago, yayi yanka rago an ci a ƙarana, ba ma rago dan ƙarami ba, wanda yake mai abin nan mai kahoni. Kun gane ko? Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya tafi cikin sa'a ta huɗu, fa ka annama qarraba da jaja, kamar yayi sadaka da abin nan akuya na abin nan da kaza. Wa man raha fi sa'ati khamisa, wanda ya tafi cikin sa'a ta biyar, fa ka annama qarraba yatan, kamar ƙwayayi sadaka da shi. Sai da kharaja al-imam, in mutum na fitowa daidai da liman ya fito zai hawa wurin huɗu ba, hadarat mala'ika yasabiquna dhikr, sai mala'iku waɗanda a can suna rubutu suna cewa wannan ya daidai da kaza, wannan ya an bashi rago, wannan an bashi kaza, to sai iska ba su nan. Saboda haka ko ya zo babu suna ne cikin littafin mala'iku a nan. In kana son sunan ka cikin littafin mala'iku ka zo juma'a, to ka taho da wuri. Kun gane? Ba cewa ake ka taho tun da safe ba, ko da yake ga wata masaba tun da safe, amma daga malikiya sai rana ta karkata, amma kuma daga nan ake kaddara wa ɗan lokuta wanda ake ce sa'a. Wanda ya taho lokacin da liman ya riga ya shigo masallaci ko ya yi sallah, sunan shi bai bayyana cikin littafin mala'iku ba.
Akan yanzu da yake ba a samun yin sallar juma'a sai misalin ƙarfe 2 ko kuma da wani abu. Mutum ya zo kamar 1:30 yayi.
Ya yi lokacin juma'a tun daga karkatar rana, da rana ta karkata kaɗan zai doge har in an gama ta an ka samu sallar raka'a guda ta la'asar, juma'a ta yi.
Wani ba kama wasu yawan suna fitowa da wuri, misali an zo su ɗan zauna nan gurin.
Eh, to ai bai shigo ba kenan, sai lokacin da ya shigo na sannan ya shi abin nan.
Ta wannan.
Kun gane? Eh?
Wannan mutum wanda sunansa bai shiga cikin littafi ba. Amma ya samu ladan sallar juma'a ko?
Eh, ya samu gaya, ya samu sallar juma'a gaya.
Alaga ta malam, Makka wani lokaci suka canza lokutan sallah. Me yasa da sallah kullum mun dage sai ƙarfe 2?
To, a Makka sallah ita ce gaba da aiki.
Nan ku kuma kun mai da aiki shi gaba da sallah.
Allah sauke.
Ya sallah.
Yawwa.
Sai abin nan. Menene ne wannan babi? Kawai in ana huɗu ba mutum ya saurara. Wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id wa Muhammad ibn Rumh ibn Muhajir. قال ابن رمح: أخبرنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة أخبره، wato Abu Hurairah ya bashi labari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: idza qulta li sahibika ansit, in kace ma abokin ka yi shiru, yawmal jumu'ati wal Imamu ranar juma'a liman na huduba wani magana ka yi shiru, wa qalla gauta, to kai da kake yi shiru kai da gau kai mugunyin magana, balle shi wanda yayi magana. Kuma abin nan, wato da kace mutanen abin nan Saudiya suna canza lokuta, kai ma ba ka canza lokuta abin nan magariba kullum ɗaya lokacin da kake yi.
Ai juma'a ce ne ce.
Ai da azhar da juma'a duka ɗaya, saboda haka rana ake bi ga sallah, hitowar rana ko faduwarta ko karkatarta, ka gane?
Ai muna canza da.
A azumi shine ake bin wata da rana, ka gane? Hajji ana bin wata da rana.
To mu juma'a rana ba ta karkacewa?
Eh, tana karkacewa.
Ya ba karkacewa?
To ashe kenan ya kamata lokacin da rana ta zan abin nan, ai na gaya masa nace shine ba abin nan ya fi da aikin wasu zuwa bisa ga
To Allah ga ta maganar mu ta farko ta zo kenan da cewar musulmi ya kamata dai a ba su akwai wani abu da a dan dare zai magana.
To babu laifi, ai an ce ku taso ƙarfe 10, ƙarfe 1 ko? Kaga akwai sa'a 2, akwai sa'a guda kamin ka ɗau masallaci.
1:30.
Don haka muka jinkirta sallar juma'a ƙarfe 2.
1:30 ne, Allah ga ta malam.
Allah shi kai mu.
Kamar bankuna 1:30 ne.
A'a, abinda gwamnati ta ce wato ƙarfe 1.
Wato wannan damar aiki da aka bada aka makalla yana sa ainihin wasu samun wannan damar cewa ana yin aiki a wannan rana, suna samun dama hana ainihin ƙoƙarin hana musulmi su domin a ba su ɗan lokaci kaɗan ko
To waɗanda duk ake hana ma suna iya ƙara, domin musulmi ba a iya hana shi ibadar shi. Duk wanda yake ana abin nan, waɗanda ke yake aiki ƙarƙashin su ko wani kamfani ko wani abin nan, idan suna hana shi sallar juma'a zai iya rubuta petition ya aika wa gwamnati.
Irin wannan kafin abin ya kai inda za a yi maganin abin, shi ƙarshen ta sai ya shafe shi ga ainihin wajen aikin sa. In an yi baki ɗaya ba ya samu lafiya ba.
Idan an yi baki ɗaya, to yana da wuya. Kaddara abin nan wanda kake aiki gare shi ba kamfanin gwamnati ba ne, ya za a yi?
A abin da nake nufi, in an yi baki ɗaya misali an samu hutu na ranar baki ɗaya, wai ba musulmi su ɗauka cewa ranar hutu ne a gare su ba aiki.
Allah bai ce mu yi hutu ran juma'a ba.
A misali in ya ɗauki kayansa haka ya wanke.
To Kaddara da muna so ƙasar nan akwai Kirista, akwai musulmi. Za mu ce a yi hutu ran juma'a da ran Lahadi, a kuma ran Asabar. Ina garin ku yake?
Eh?
Nan ne garin ku?
Ni mutumin Kano ne.
To ba ka son abin nan ranar ran Asabar ko kuma ina da maraice ran juma'a ka tashi ka kai garin ku ka yi ni can, sannan ran Lahadi kuma ka yi ne da maraice ka komo.
A inda za a yi haka zan haƙura da ainihin wannan abu.
To kowa na da mota kamar ka.
A'a, babu ba.
Zai ci gaba, abin da zai yi babu da iya.
A yau a
Saurara jama'a.
Amma da can ƙasa na ai sallah ana hutu rana ɗaya ne. Da can ƙasa na ana hutu rana ɗaya ne. To ya kai a ƙara kuma na biyu, kuma da sauran ƙara na uku.
Ai da zamanin Turawa abin nan ranar juma'a ake yi, sani na Sokoto da Katsina da Kano duk ran juma'a suke hutu. Lokacin da siyasa ta taho an ka hargitse, shine an ka mai da hutu ran Asabar da Lahadi. Kuma ba wannan ɗaya ba. Jama'a ta yi ƙoƙari su zan juma'a da Asabar a har zamanin Obasanjo an ka kai masa, shi kenan. Bayan haka nan sai suka ɗauki wannan magana suka kai ma sarki musulmi, sai ga shi abin ana son a yi hutu ran Asabar da Lahadi.
Ya ce to daidai. Shi kenan mun kai shiru. Ko ba aka ce ba?
Allah ya
To Allah ya sako ka abubuwa ba haka ba ne malam. Wato yadda abubuwan suke duka yanzu ne mutane da suka dan fara samun ilimi suke maganganu. Wannan maganan hutun, algafata malam. Ina alfahari da cewa ni na jawo ma a yi hutun nan ma da ake zuwa ƙarfe 1.
To madalla.
Domin shekara 25 da suka wuce, ina shugaban ma'aikata a Leventis. Na iske cewa ba mai iko ya tafi masallaci ya yi juma'a, hatta sallah idan ka yi ta azzafar ko la'asar sai ka zo ka yi overtime na biyan wannan sallah da ka yi. Ni na yi jagora zuwa wajen Ahmadu Bello, na ce ban yarda ba da a ce musulmi ba zai yi sallah lokacin juma'a ba, ko kuma in ya yi sallah ya dawo ya biya. Ahmadu Bello ya tambaye ni ya ce wannan magana da nake faɗi ina iya tabbatar da ita gaban management ɗin da ake yi wannan abu? Na ce eh. Gari na wayewa Ahmadu Bello ya zo Leventis ya tara mutane aka tabbata wannan abu haka ne. Akan wannan abu da aka yi sai Ahmadu Bello ya ce to daga yanzu ƙarfe 1 ran juma'a kowa ya je ya sallar juma'a, ba magana cewa a hana, kuma magana mutum ya yi sallah ya dawo ya ranka a overtime an kashe. Saboda haka waɗannan maganganu da ake faɗi algafata malam, waɗannan abubuwa duka su musulman su ne waɗanda yake ba su yin aikin su, sai su zauna su ce a hukuma kawai ta yi. Da sun yunkura sun yi wani abu na musamman su da kansu tukuna, to in Allah ya so Allah zai kawo musu ɗauki a taimaka musu a kai. Wannan hutu na sallah da karama da sallah babba akar maka lahu Azikiwe shine kawo wannan hutu. Da in an yi idi an dawo sai an tafi ofis an yi aiki in ba a ranar hutu ba ce. Azikiwe ya ce yaya za a zauna musulmai ranar ibada su kuma a ce su je su yi aiki ofis, aka soke. To duka waɗannan abubuwa na nan rubuce ana kallon su, ana kallon musulmi sai su zauna kawai in an zo karatu nan su ta kawo maganganun gwamnati, mu me muka yi?
A'a, wato abin yadda abin yake. Kullum mutum wanda a jahili kamar mahaukaci ne.
Saurara jama'a.
Da san haka. Ai karatu shi ke farkar da mutane har su nemi aiki. Kai lokacin da kai maganan nan inda ba ka kai karatu ba kana iyawa.
Ba ni kaɗai na yi karatu ba malam.
A'a.
Malam bai iya ba. In yayi wayo ne. Lokaci ya ne malam. Ba iya.
Ai karatu
Ai wannan ma dai shine abin.
Eh eh.
Wannan dai shine yanzu mun gane cewa duk shugabannin musulmin da aka yi ba wanda ɗauki wani aiki akan wannan wajen wanda suka gyara lokutan sallah har ma Azikiwe ya riƙa ƙoƙarin kulawa da aiki.
A'a, ba haka ba ne.
Ko yayi? Ko wani yayi?
Wato a duk da yayi wannan ƙoƙari yake ka zaɓe shi.
Wannan ya kama shi
Ba wai yayi don Allah ba ne.
Amma aka na maka aka na maka
Murtala ai daga baya ne.
ita amma aka maka lokacin da ake aiki na magana su tafi hutu
Sannan kila da aka yi wannan magana sannan Murtala ko soja bai shiga ba.
Kwarai.
wanda Azikiwe yana mulki
Wannan magana da ake yi.
Lokaci yana barewa.
Akan wakala wani waje ma'aikata suna da uzuri, wanda shi bai zuwa aiki ba ma'aikacin gwamnati ne ba, mai uzurin shi?
Da abin nan kullum addini wato ga hannun gwamnati yake. Wa ke biyan liman?
Kwamitin masallaci.
Yanzu ba mai biyan shi.
Eh?
Kwamitin masallaci.
A'a, can da kowane liman da ana biyan sa
Wa ya kamata ya
Na'am.
daga kuɗin abin nan gwamnati. Kuma har yanzu kamar yadda ake biyan abin nan, kamar yadda ake biyan alƙali haka ake biyan liman.
Yanzu haka gwamnati ke bai limami?
Eh, wato abin nan kowane abin nan NA ba ita ke biyan limamai ba. NA ba ita gwamnati ba.
Cikin abin daga sama ake gangarwa kamar ƙasa ƙasa ake yi ne.
A'a, kullum ku yi karatu, da karatu ake gyarawa.
To Allah ya ba mu ikon gyara. Ci gaba.
Saurara, a ci gaba.
Ta mu ci gaba ko? Wa hadathani Qutayba ko? Abdullahi
Abdul Malik
a ban gan shi ba.
bin Shu'aib. Ga yana kan حدثني عبد الله عبد الملك.
حدثني قتيبة بن سعيد ومحمد بن رمح بن المهاجر قال أخبرنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة أخبره. أبو هريرة يا فدا سعيد بن المسيب بن حديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ياتي Idza qulta li sahibaka ansit yawm al-jumu'a, in kace ma abokinka yi shiru ranar juma'a, wal Imamu yakhutubu, wal hali liman na kuduba, fa qalla to kai lagaw. Wato ashe kenan ko ka ce masa bari magana ma laifi ne cikin masallaci, balle kai magana kai kanka. Kun gane ko ba? To gyara.
Mutum ya rage ladan kenan.
Ya rage da ana jin sautin sa baki wajen kilo 1.
To a nan inda ba a samu sautin ba, sautin bai je ba, shi ma hukuncin ya hau.
Samu limamin ƙwarai kusa.
Alga ta mala, abin da nake yi a nan wurin yana yiwa ko an sa lasifika saboda girman masallaci din, ko kuma an ɗauke wuta, ya kasance sauti bai je wani wuri mai nisa ba. To wanda suke daga can nisa din, abubuwan da
Don haka an kai amfani da abin da mai musamman mai ɗaukaka sauti ƙwarai, ladan.
Saboda haka matuƙar dai liman ya hau ya suma abin nan, hukunci ya hau gaba ɗaya kenan.
Haka ne. To a tafi. To bismillahir rahmanir rahim. Yace wa haddathani Abdul Malik ibn Shu'aib ibn Lays haddathani abi an jaddi haddathani Uqayl ibn Khalid an ibn Shihab an Umar ibn Abd al-Aziz an Abdullah ibn Ibrahim ibn Qari wa an ibn al-Musayyib annahuma wa tasu hadatha, sun bashi labari shi abin ibn ko Abdul Malik anna Abu Hurairah, ta Abu Hurairah kala ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ji manzon Allah yana cewa, wato wancan hadisin din bi mislihi, kamar dai yadda ya faɗa ko ya ce in ka ce ma dan uwanka a sai alhali liman na huɗu wala kalla gauta. Kun gane? To shikenan sai abin nan. Wa haddathani Muhammad ibn Hatim, sannan Muhammad ibn Hatim ya bani labarin wannan hadisi. Yace haddathana Muhammad ibn Bakar akhbarana ibn Jurayj akhbarani ibn Shihab bil isnadain, wato da isnadi na wancan da na wannan, jami'an su duka fi hadal hadisi, ga wannan hadisi mislahu, kamar dai yadda wancan ya faɗa. Gair anna ibn Jurayj, sai dai ibn Jurayj kala ya ce qala Ibrahim ibn Abdullah, Ibrahim ibn Abdullah ya ce ibn Khalid, wato ya ƙara kenan wani mai abin mutum mai riwaya. Wa hadathana ibn Abi Umar حدثنا سفيان عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا قلت لصاحبك، in ka ce ma abokinka an sit yawmal juma'a, ka ce mai shiru, ka faɗi wannan magana ranar juma'a, wal Imamu ya wal hali liman na kuduba, fa qalla gaita, to kai lagaw. Fa qala Abu Zinad, sai Abu Zinad ya ce shi rubuta Abu Hurairah ya ce to wannan magana da Abu Hurairah ya faɗa ba daidai ba ne, annabi ba haka ya faɗa ba. Wato annabi ce da kadar wa inna ma huwa fa qalla gauta, saboda kamar misalin abin nan ne, wato abin nan Bakano ya ce matata, ko ba ce matata ce, wani bazazzagi ya ce wani ya ce mata na ce. To sai wani na uku ya ce to abin da ya faɗa ba haka ya ce ba, wannan magana shi ce ba magana annabi ba ce. Annabi bai ce abin nan lagaita lagauta yake cewa na Qurayshawa. Kun gane? Saboda kai an ce abin nan, an ce Bahaushe ko ba san ƙwace ya ce abin nan matana ce, a ba magana shi bace. Kun gane? To ku ba ko ga wannan ba zai sa a ranar da hadisi. Wa hadathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik, na karatu ga Malik hawala sana. Wa hadathani Qutayba ibn Sa'id an Malik ibn Anas عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوم الجمعه، وتم النبي صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعه، يا أمر رانا الجمعه، فقال سيأتي wannan babi ya ce fihi sa'atun, cikin ranar juma'a akwai wata sa'a, la yuwafiquha abdun muslimun huwa yusalli, wani bawa musulmi ba zai dace da wannan sa'a ba, yas'alu Allah, yana roƙon Allah, wato yana sallah kuma yana roƙon Allah shay'an wani abu, illa atahu ya wace Allah ya bashi abin. Kun gane?
Wannan ya nuna kenan lokacin sallah ne. Ashe ba bayan lasar ba kenan. Kun gane? Zada Kutaiba ya ƙara fi riwayati ga riwayar shi wa ashara bi yadihi yuqallidu, kuma ya ishara da hannunsa yana sa'an nan ya kaɗan ce. Don haka wasu ka ce lokacin da liman ke zama tsakanin hudubobi sannan take. Ga abin nan ga fahimtar wasu. Kun gane? حدثنا زهير بن حرب حدثنا اسماعيل بن ابراهيم حدثنا ايوب عن محمد عن ابي هريره قال قال ابو القاسم صلى الله ابو القاسم شيء كنايه عن النبي صلى الله عليه وسلم ان في الجمعه لساعه cikin ranar wata sa'a guda ba sa'a 30 ba dan wani lokaci la yuwafiquha muslimun qa'imun yusalli, wani musulmi wanda ya tsaye yana sallah ba zai dace da ita ba, yas'alu Allah, yana roƙon Allah khairan wani alheri, illa a'tahu ya wace Allah ya bashi abin nan da ya roƙa. Bari a ƙare. Wa qala bi yadihi yuqalliluha, sai ya nuna abin nan ya sa annan ya kaɗan ce, yuzahiduha, yana mai ta ya kaɗan. Wannan ya nuna kenan kamar yadda wasu ka fahimta lokacin da liman ya zauna ya bayan ya huɗu ta farko kamin ya ta biyu, wato wannan lokacin ne dan ya fi zama kan kare ƙwarai.
To an ce Allah na sallah.
Ya sannan ba a huɗu ba sallah ba ce, liman ba tsaye shi ke ba. Kuma abin nan ni nikan fassara wannan da cewa abin nan wannan ya fi dacewa a Makka, domin Makka kana yin a yi sallar la'asar, bayan ka nan ka tashi ka yi ɗawafi ka yi sallah ran Juma'a, cikin sallar ka kai roƙo.
Kamar masu ɗaukan huɗu ba wani yankin rako'in sallah ne da ake cikawa. Ba za a ɗauka masu ɗaukan cewar huɗuban da ake yi wani juzu'i ne na sallan da ake yi.
Abin nan sallah ai huɗu ba kamar sallar take, domin in babu ta ai babu sallar.
Kenan da muke saurari ai muna cikin sallah ne.
Eh, kuna cikin sallah, saboda haka in liman ya zauna ka yi, amma lokacin da yake yi ba za ka yi ba don an hana magana a lokacin. حدثنا ابن المثنى حدثنا ابن ابي عدي عن ابن عون عن محمد عن ابي هريره قال قال ابو القاسم، من الله صلى الله عليه وسلم شين ابو القاسم ياتي بسلسله kamar wannan. وحدثني حميد بن مسعدة الباهلي حدثنا بشر يعني ابن المفضل حدثنا سلمة وهو ابن علقمة عن محمد عن ابي هريرة قال قال ابو القاسم، وشي ابو هريرة ياتي من ظن الله سبحانه ابو القاسم ياتي بمثله كما دي wancan hadisi. وحدثنا عبد الرحمن بن سلام الجمحي حدثنا ربيع يعني ابن مسلم عن محمد بن زياد عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال إن في الجمعة لساعة، والله أتكن جمعة أقوي وتساعة لا يوافقها مسلم يسأل الله فيها، musulmi ba zai dace da ita ba yana roƙon Allah ciki, ko da ba sallah yake yi ba, yana roƙon Allah khair wani alheri a cikinta, illa a'tahu ya face Allah ya bashi abin nan. Qala wa hiya sa'atun khafifa, kuma ya ce sa'a ce kaɗan. Kun gane? Wa hadathana Muhammad ibn Rafi حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن همام بن منبه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقل وهي ساعة خفيفة. Amma ga wannan riwaya, ga wannan isnadi da muka ambata, annabi bai ce وهي ساعة خفيفة ba. Kun gane? Wa hadathani Abu Tahir wa Ali ibn Khashram قال suka ce أخبرنا ابن وهب عن مخرمة بن بكير حول السند وحدثنا هارون بن سعيد الأيلي وأحمد بن عيسى قال suka ce حدثنا ابن وهب أخبرنا مخرمة عن أبيه عن أبي بردة يا ابن أبي موسى الأشعري قال قال لي عبد الله، وعبد الله بن عمر يا ce أسمعت أباك يحدث، kaji babanka na ba da labari عن رسول الله daga manzon Allah fi sha'an sa'atul juma'a, ga sa'an al'amarin sa'atul juma'a wadda ake amsa addu'a gare ta. Kala ya ce qultu na'am, ce eh na ji. Sami'tu ya qul, na ji shi yana cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qul, na ji manzon Allah na cewa hiya ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqla salat. Wato ita sa'an nan shine daga lokacin da liman ya zauna akan minbari, daga nan har a ƙare sallah nan take.
Saboda haka ko cikin tahiyya yi ƙoƙari ka faɗi ka yi addu'ar da kake so kamin liman ya ce assalamu alaikum. Sai da in liman ya ce assalamu alaikum, makaruhi ne ka tsaya ka yi addu'a kamin ka ce assalamu alaikum. Kun gane? To sai
Fadlul yawm.
Fadar yawm juma'a, darajar ranar juma'a kanta. وحدثني حرملة بن يحيى أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب أخبرني عبد الرحمن الأعرج أنه سمع أبا هريرة، يعني شيء عبد الرحمن الأعرج أبو هريرة يقول أن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاع الله يأتي خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. Wato mahihicin yini wanda yake rana ta fito ciki shine ranar juma'a. Ranar juma'a kun ga ya fi ranar Arfa, amma ranar Arfa an karɓa addu'a. Kuma ba wannan ba, in mutum ya kula an daren juma'a, daren Arfa ya rasa hajjin gaba ɗaya, amma duk da haka an ce ranar juma'a ta fi. Kun gane? Gashi nan fihi khuliqa Adam, cikin ranar juma'a an ka halitta Adam. Wa fihi udkhila janna, kuma cikin sa ne an ka shigar da shi aljanna kamin ya fito zuwa gare ku. Wa fihi ukhrija, kuma cikin ranar juma'a ne aka fitar da shi. Ya nuna kenan ƙarancin zama ne cikin aljanna mako guda. Ko an sa shi ciki, an hidda shi ciki bayan an zauna ƙarancin
Ana ya zauna ciki iyakacin zama lokacin da aka tada da shi an yi shi ran juma'a.
To a kenan karanci da kaddarawa
A'a, wai
yana yi wa shekaru da yawa.
Amma da ya tashi fita ran juma'a.
Ya haka ne.
Malam ya ce ya fito wajen mu, ya fito wajen mu, ko dai fito da mu daga cikin.
To ya fito da mu. To وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا المغيرة يعني الحزامي عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير يوم طلعت عليه الشمس، من يتيني wanda rana ta fito akan sa yawmul juma'a, shine ranar juma'a. Fihi khuliqa Adam, cikin sa an halitta Adam. Wa fihi udkhila aljanna, cikin sa an ka shigar da shi aljanna. Wa fihi ukhrija minha, cikin yinin nan kuma an ka shigar da shi daga aljanna. Wala taqumu sa'atu illa fi yawm juma'a, kuma sa'a tashin kiyama ba za ta tsayu ba sai ranar juma'a. To mu aje nan. Alhamdulillah. Yau na ba tara.
23.
23. Saboda haka wato daga yau karatu sai
Allah
sai bayan sallah.
Na zuwa gurin Laraba za mu.
Eh?
Ran Laraba.
Ran bayan Allah ya so za mu soma.
Wannan yana da cewa
Eh.
A wurin suna cewa wai a ba wanda ta kan kiyama sai Allah kawai.
Wato an san ran juma'a ne, amma wace juma'a?
Ina tambayar guda biyu. Na farko, ya hukuncin ɗaga hannu da ake yi tsakanin huɗuba guda biyu lokacin da ake addu'a?
Daga hannu?
Ya ɗaga hannu lokacin.
To ba shi ne aka ce kila wannan lokaci ne ake karɓa
Eh, wai addu'ar da kuma ɗaga hannu ba laifin a
In ana addu'a ana son daga hannu. An ga annabi na daga hannu lokacin abin nan, lokacin da yake addu'a.
Kamar yaya aka daga hannun shi?
Wato a wannan an nuna daga hannunsa ga addu'a ta roƙon ruwa har ya ɗauka har a gawa farin hamsin.
To kamar na wajen masallaci.
Yadda ya sauƙaƙa duka.
To sai ta biyu, Allah ga ta malam, wajen idi, akwai yanzu masallatan mu abin da ake yi. An ce idan mutane za su zo masallaci su taho suna tasbihi har kuma su zauna har lokacin da liman zai abin nan. To amma ana samu kuma kamar yadda aka saba ana yi a masallaci kamar ranar Juma'a a rinka yin wa'azi kafin liman ya zo. To kuma lokacin idi sai a samu wani daga cikin malamai ya rinka wa'azi kafin abin nan ya zo. Wannan kuma yana ɗaukewa hankalin su masu tasbihi da kuma shi kanshi wanda aka ɗora mishi.
Koyon sallah ya yi sallah muhimmanci.
Wannan yana cewa wai yana cikin hira da matarsa, sai ya ce mata, yanzu in mun rabu Yaya za ki yi? Sai ta ce, kana so mu rabu? Sai ya ce i. To wai maganan nan da ya yi saki ne?
Ba saki ba ne. Kana so? Yace eh yana so, amma ba sai an rabu ba. Da yawa ai kana
Kaga ya ɓata fere shi.
Kuma bai da hankali ma. Mutum na ce matar shi yana son ta abin nan.
Kuma ana fira.
Ko ba kasanta daidai ne ka gaya mata. Ga ta su nema aiki abin nan ta yi wanke ƴaƴanka ta ga sun yi bacci ta yi abin nan ta tsare su daga
Ko malamin ya ce cikin fira.
Shi ne ba da hankali.
Malam Zakariya na
An tambaye ni kuma zan tambaye ku.
To.
Wani mutum ne yana da matansa, amma in ana magana shi an tambaye sai ce shi goro ne, yaya aurensa?
To yana yi wa ya ce ni goro ne a nan.
Amma in ba da Hausawa yake magana ba. Amma in Hausawa ne ai Bahaushe ya san ma'anar goro kawai shi kenan, wanda bai da kowa bai da komai da abu mata.
Ba yana yi wa a nan mun ya gare ka nan.
Babu.
Ba a tambaya domin abin da zai shafi abin magana ce wadda za ta shafi Ba.
Saurara don Allah.
Domin wanda ya saki matar shi kun ga haƙƙin ta abin nan, sannan haƙƙin ƴaƴa da idda da menene danginta da duk ya bata musu, har naka kuma wanda yake da masu mu'amala da ita duk ya bata musu.
Allah shi kiyaye.
Kun gane? Wanda bai san darajar aure ba har yana sakin mata da yadda ya ga dama ba da hankali.
Ya hukunci wanda ka shi sai ya ga wata zai ɗauka azumi ko sai ya gani da azumi?
To a ashe in haka ne in rajin makabce ba ya huta kenan bai azumi ba. Ko ba haka ba? To an ce ai haka nan cewa an kai in adillai biyu sun ka gani wajibi ne ga duk duniya su ɗauki azumi. Ana adalci ba a babu musulunci.
Kuma yawanci ba a binciken zuwa ne ba.
Kaddara ba abin nan. Yanzu misali a ce Sarkin Zazzau ya ce an ga wata. Abin nan Sarkin Zazzau ba alƙali ba ne. Yana yiwa shi faɗa bai bincika ba. To kai kace baka yarda ba, da ni ka dogara? Saboda haka wato in ya zan babban mutum ne mai hukunci, don wato ko da sarki sai mun ɗauke shi alƙali ne mai hukunci. Saboda haka da ya ce an ga wata gari na, kamar alƙali ya ce na yanke hukunci kaza, ba a ce ina shaidun ka ina kaza. Masu cewa an gani ga an gani ko an faɗa ka san su, domin amfani faɗa masu.
Ko da bai bincika ba kenan wato ya
Shi kenan da an ce sarkin musulmi ya ce, Sarkin Zazzau ya ce, Sarkin Katsina ya ce, shi kenan wajibi ne abin da mu tashi da azumi. Wanda bai tashi da azumi ba yana akwai kafara a kansa.
A matsayin sarki na alƙali, idan ya samu labari ya yi wannan sanarwa sun ƙi bin wannan umarni, me ya kamata ya musu?
In akwai shari'a wato za a musu ladabi. Babu wani abu da an ka yanke wancan wannan an ka ce za a yi musu, amma dai wajibi ne a yi musu ladabi mai tsanani. Ka gane? Domin sun sa mutane sun karya azumi wanda yake za su yi kafarori. Ba abin ba wasa ba ne, tilas ne ko wani aiki na addini sai gwamnati ta shiga, in ba ta shiga ba to addinin nan ba zai kyau ba. Bai yiwa gwamnati ce babu wani da addini, in ce babu wani da addini kenan ta yadda ake musulmi.
Menene a mutum ne ya je ya bi limami Allah ya ne, to amma kuma wannan limamin kowa ya tabbatar da cewa a wannan rana da azumi ya tashi, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda an cewa sai sun ga wata to ake azumi.
To akwai sallah, domin yana cikin wawan abin nan, yana da wannan jahilci cewa kila ban yarda an gani ba. Kaga wannan wani abin nan ne, wata wauta ce, amma bai kai shi ga kafirci ba.
To a nan
Ka gane? Sai dai abin nan in ya zan limamin juma'a idi, In ya zan limamin idi garan nan ya taho yana wa mutane sallah, sallar idi, alhali yana azumi, to babu sallar shi, babu sallar waɗannan shi, domin sallar idi tana da lokacin da aka kayyade mata, kuma ba za ka yi sallah ba sai ka tabbata lokacin da ya shiga. Shi bai yarda ran nan ranar sallah ba ce, saboda haka sallar da yayi babu, waɗanda bi shi babu sallar su.
Salati ga Annabi, Malam Isa, bismillah.
Amin.